Mu nisanci zalunci. ‘Yan uwana, zalunci kala biyu ne. Akwai zalunci tsakaninmu da mahaliccinmu, in ya sa mu mu ƙi, ko ya ce karmi kuma mun zakke wa abin da ya hana mu. Wannan zaluncin bai cutar da Allah da komai, sai dai zai dawo ga kawunanmu ne. Duk abin da kika san Allah ya ce a yi, ki sani gata Allah ya yi miki, ba don yana buƙatan aikinki ba ne. Idan Allah ya ce ki yi, ke za ki amfana da aikin. In Allah ya hana ki, wallahi wata cutarwa ne wanda ke baki san irinta ba, shi ya kare ki daga gare shi. Haƙƙi na biyu, karki yadda ki zalunci wani ɗan adam. Kowa fa zai iya yafe miki a nan duniya in ta kama ya yafe, amma faran alƙiyama ko ɗan cikinki ba zai yadda ya salwantar da lada ɗaya a matsayinki ta mahaifiyarki ya baki shi ba. Zalunci yana hana Allah ya karɓi addu'an mutum, musamman cin haramun, cin dukiyar mutane. Muna cikin yanayin da dole a ƙara tunasar da mutane su ji tsoron Allah, saboda yanzu tsananin rayuwa ta sa abin da ma Allah bai yarda da shi ba mun mai da shi uzuri, duk aikatawa muke yi. Wannan ba hujja ba ce. Duk irin talaucin da za ki shiga bai kai talaucin da zamanin da sahabbai suka shiga ba. Mutum na rayuwa da riga ɗaya, annabinmu sai ai wata ya ƙare ba a hura tukunyan tuwo a gidansa ba. Yaushe kika shiga irin wannan jarabawa? Dutse annabinmu ke ɗaurawa sallallahu alaihi wasallam a cikinsa saboda tsananin yunwa, amma ke yau kin makanki uzuri kina cin haramun saboda abin da lokaci ne zai wuce. Ya koyan uwa musulmi, duk wanda ya sake ma duniya sai ta yi mishi tsakiyar da ba ruwa. Ba wanda ya taɓa biye ma duniya ya samu abin da ransa yake so.